Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ko za ka iya gaya mana menene ma'anar Tanko?
Eh, ma'anar Tanko kamar yadda kike tambaya, Tanko a society ɗinmu na Hausawa. Akwai wani Tanko Yakasai da ya fitacce da ya suna al'adancenmu a addininmu, saboda sunansa ne ingantacce, ba a raina sunan, shine ke amfani da sunansa. In ka yi hanyar 'Yan Kaba, akwai sunansa da ya buɗe layi da masallaci da ya yi da makaranta da ya gina, ya rubuta sunansa Tanko Yakasai. Kuma Yakasai tana nan ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, ƙarƙashin Mai Martaba Sarki Sunusi na biyu. Tana nan a Yakasai, yana nan a Yakasai gidan iyayensa. Amma dalilin shi sunansa Tanko sai sa Tanko Yakasai makarantarsa da masallacinsa. Kin ji ma'anar Tanko ke.
A cikin biliyan 1, a cire naira 1, nawa ne zai yi saura?
To, a cikin biliyan 1 kika ce?
Biliyan 1, idan aka cire naira 1, nawa ne zai yi saura?
Miliyan 1 ba naira 1.
Biliyan, biliyan.
Biliyan 1 ba naira 1.
A cikin biliyan 1, a cire naira 1, nawa ne zai yi saura?
Da 99. Da 99.
Na?
Da 999.
Ban ji ba.
Da 99.
Menene 99?
Miliyan da 99.
Miliyan 1 da 99 shine zai yi abin da zai yi saura ke.
Saura ba?
Haka ne?
Eh, haka ne.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ko za ka iya gaya mana wace ƙasa ce sunanta ya fara da harafin ya?
Ya. Yam yam.
Na?
Yam yam.
Ƙasa ce wannan?
A ƙasa ce mana.
Ka tabbata haka ne?
A bana tabbaci dai.
Ok, baka da tabbaci, kawai dai hasashe kake kenan.
Hasashe nake yi.
Sunan mai ɗinka riga tela, sunan mai ɗinka laya baduko. Ko za ka iya gaya mana sunan mai ɗinka ƙwarya?
Mai ɗinka ƙwarya. Siriya.
Na?
Siriya.
Da Hausa kenan?
Mm.
Ka tabbata abin da ka faɗa haka ne?
Eh, haka ne.
Malam, ko za ka iya gaya mana sunan keke da Hausa?
Kashe gardi.
Na?
Kashe gardi.
Wato idan na fahimci ka kenan, sunan da keke da Hausa kashe gardi.
Eh, kashe gardi.
To amma me yasa ake gaya mai wannan sunan kashe gardi?
Eh, to ai ya danganta da sabida asalin sunan da ya tashi daga haka, sabida da dai ba irin wannan ake yi da shi ba, irin keke dai irin na da. To shine dalilin da yasa kawai ake ce mai kashe gardi. Ni dai a iya fahimta ta kenan.
Wani irin yanayi zaka shiga idan ka kira wayan budurwarka ka ji shi a busy?
Idan ina yin soyayyar, ai ba na yi ne shi sa.
Akwai baka soyayya kwata-kwata?
Ni kawai ba na kula mata da kika gani nan.
To amma wani irin bayani zaka yi wa 'yan kallo wanda za su fuskanci kuma suke so su ji meye dalilin ka da baka yin soyayya?
Ni kawai saboda wahala na ɗauke ta.
Ita soyayyar kenan?
Eh mana, saboda kar a cuce ni.
Kai kawai abin da kake gudu kenan?
Eh mana, saboda ban isa aure ba yanzu. Kin ga idan na je na shiga soyayya na fara yin ta aka cuce ni, ko wata in je na faɗa soyayya da ita ta yaudare ni, kin ga ai zan shiga masifa da bala'i.
Ko za ka iya gaya mana ma'anar shigifa?
Shigifa. To shigifa gaskiya wata kalma ce ta Hausa wadda ba kowa ne zai iya saninta ba. Kuma ni kaina gaskiya kalman takan shige mun duhu domin ban san ma'anar shigifa a Hausa ba. Amma na san dai kowace kalma takan zo da wani irin ƙalubale ga ɗan adam. Saboda gaskiya ban san kalmar shigifa da kuke tambaya na akan ta ba.
To yanzu na fahimci ka dai baka san kalmar shigifa ba.
Yau ban wallahi ban san ta ba gaskiya.
Amma a matsayinka na cikakken Bahaushe baka san kalmar shigifa ba?
Eh to, kin san akwai abun da ko da ka san shi a yayin da aka yi ma tambaya akan shi kuma yakan shige ma duhu. Wannan shine dalilin da ya sa zan faɗa miki wallahi ban san kalmar shigifa ba.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda kullum yana kan hanyarsa ta zuwa amma kuma har yanzu bai zo ba?
Eh to, ni dai babban abin da zan ce, kullum ana mana alƙawarurruka wanda an ƙi yau a cika mana su. Tunda kamar yanzu shugabanmu na Najeriya ya yi mana alƙawarin za mu ga cigaba, cigaban da har yanzu ba mu gan shi ba. Mu ba mu taɓa ganin ma aikin da aka yi mana wanda za mu ce shugaban ƙasa ne ya mana shi a arewa, babu shi. Kowa in ya zo ya hau kan kujera sai dai ya washi kuɗin al'umma ya raya kansa da iyalansa.
To wani abu ne wanda aka yi muku alƙawari kuma har yanzu ba a cika muku ba?
Eh to, ni dai gaskiya babu abin da zan iya cewa akan alƙawari.
Ko saboda me?
Eh?
Ko saboda me?
Saboda kawai ni ban san wani alƙawari Buhari ya mana ba, amma dai ya kamata a yi mana abubuwan da za mu ce an yi mana su a arewa mun gan su, kuma mu ma za mu ji daɗi a matsayin mu na 'yan arewa kuma 'yan Najeriya.
To amma kuma baka san alƙawarin da aka yi muku ba, amma kuma a baya ka ce an yi muku alƙawarurruka da har yanzu ba a cika muku ba?
Eh to, kowa zai ji daɗi a Najeriya kullum abin da ake cewa, amma babu wani daɗi da muke ji, kullum a cikin wahala.
Ko za ka gaya mana wane ne ya ƙirƙiri sunan Najeriya?
Wa ya ƙirƙiri sunan Najeriya? A ban san wanda ya ƙirƙiri sunan Najeriya ba.
Amma kai cikakken ɗan Najeriya ne, amma kana zaune a cikinta baka san kuma wanda ya ƙirƙiri sunanta ba.
To ai wannan ba shine ya kamata ki tambaye ba, ki tambaye ni kawai aka na samu sunana. Amma sunan Najeriya zan san wa zai ƙirƙiri sunan Najeriya.
Kana ganin za ka sake zaɓen Buhari a 2019?
Eh to, kin san dai rayuwar nan yadda take, ci mu ci ko ba gaskiya ba. Eh, yanzu duk wahalhalun nan da ake gani fa na Najeriya fa, wasu sun ce laifin Buhari ne, wasu ba laifinsa ba ne suke cewa, ko ba haka ba. Amma yanzu kin san harka ce yanzu in dai aka saki kuɗi to akwai masu dangwala. Dan akwai wanda za a siye su da kuɗi, akwai wanda ba za a siye su da kuɗi ba, ko ba haka ba. Ko ke yanzu ke kanki yanzu nan aka sauke maki kuɗi za ki je ki dangwala ma. Ko kina son shi ko ba kya son shi, dan kuɗi za ki dangwala masa, ko ba haka.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.